Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 9. Wanda marubuciya Miss Ontik Labanti ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. A gaskiya Hajiya, duba da irin mutunci da karamcin da kika nuna mana, duk da cewa kin fi mu arziki, za mu so kuma za mu yi farin ciki a ce mun haɗa jini da ke, sai dai wani hanzari ba gudu ba, ita yarinyar ba mu san ra'ayinta ba. Nan gaban mom ya fara lugude, lallai da ƙyar Minal za ta yarda da wannan batu, duba da irin abin da Yazid ɗin ya mata, sai dai ikon Allah. Ta ce to shi kenan, ga card ɗina, duk shawarar da kuka yi sai ku sanar da ni ko? Suka ce insha Allah. Sannan ya Abubakar ya amshi card ɗin. Ya yi waje shi da baba, yayin da inna ta bi su da karin kumallo, sannan ta dawo ta samu mom ba ta fara ci ba. Ta ce Hajiya ki ci mana. Mom ta ce ai ke nake jira mu ci tare. Sannan ki daina ce min Hajiya, ki ce min ‘yar uwa. To kawai inna ta ce, sannan ta zauna suka fara ci tana mai ƙara jin mom har cikin ranta. Wajejen azahar sai ga Minal ta shigo, a lokacin mom ta daɗe da tafiya. Baba da ya Abubakar ta gani zaune suna ɗan hirarsu yayin da inna ke dafa abinci. Tsalle Minal ta daka ta je ta faɗa jikinsa, baba ya ce a hankali kada ki karya mana ɗa. Minal ta ce ai na yi kewansa ne sosai. Ta jona aka ci gaba da labari da ita, can inna ta leƙo ta ce har kin dawo kenan? Ta ce eh. Inna ta ce ya kika tadda ƙawar taki? Ta ce lahiyar talau, kawai dai ta yi kuka ne. Baba ya ce Allah sarki. Inna ce ta yi ma baba alama da ido cewa ya faɗa mata. Gyara zama ya ce Aminatu, ta ce na'am. Baba ya ce ki saurare ni da kyau sannan ki yi tunani. Ta ce to. Ya ce na sama miki miji, sunansa Yazid. Ɗan gidan. Bai ƙara shi maganarsa ba sakamakon ihun da Minal ta yi. Ta ce alhamdulillah baba, da gaske ka sama min miji? Ai ba sai na yi tunani ba, in dai gidan akwai abinci shi kenan an wuce wajen. Murmushi kawai baba ya yi don ya fahimci ƙuruciya da na ɗawainiya da Minal. Fatansa dai Allah ya sa mijin ba yaro ba ne. In ba haka ba to akwai matsala. Ya Abubakar ne ce iye, ‘yar ƙazamar ƙanwata za ta yi aure an girma. Turo baki ta yi, ni ba ƙazama ba ce. Ya ce ai na sani. Nan dai suka ci gaba da sabgogin gabansu. Salati Yazid ya lokacin da ya buɗe idon shi ganinsa a ɗakin da ba nashi ba. Ya sa ya tuna da abubuwan da suka wakana awanni kaɗan da suka wuce. Wai yau shi ne matarsa kwance jikin shi ba tare da tashin hankali ba, balle a ce ta tafi ofis. Murmushi ya yi sannan ya pecking ɗinta ya tashi ya faɗa toilet ya sake yin wanka, sannan ya yi alwala ya fita domin yin sallah. Ko da Sakiya ta tashi wanka ta yi ta ci abinci, sannan ta ɗauko laptop da su tablet ɗinta ta fara duba business. Yazid ne ya shigo ya ce baby har kin tashi? Murmushi kawai ta yi sannan ta ce afternoon. Ya ce afternoon. Daga nan ya zauna yana shan green tea ɗin shi lokacin tana aikinta. Bayan ya gama sha ya hau gefenta ya zauna suna ɗan taɓa hirarsu. Mom tana zaune a ɗakin ta wayanta ya fara ringing, wata baƙuwar namba ne. Hakan ya sa ba ta ɗauka ba sai da aka ƙara kira. Sannan ta ɗaga, daga sallama ta amsa. Mama ina wuni, Abubakar ne yayan Amina. Allah sarki Abubakar, ya kuke? Ya ce lafiya ƙalau, dama akan maganan nan ne, to ta amince. Alhamdulillah, to ai shi kenan sati mai zuwa.
Insha Allah kawunan shi za su zo. Ya ce to shi kenan, zan faɗa baba ina gaida ku. Ka ce wasu baban muna godiya, kuma Yazid ɗin ma zai ji. Ba komai, mu ne da godiya. Da haka suka yi sallama. Mum na mamakin yadda aka yi Minal ta yadda. Allah dai ya sa ba a ɓoye mata wani abu ba. Allah dai ya kyauta. Minal kan fita ta yi za ta koma gidan su Zaliya, bakin na har kunne. A hanya ta haɗu da Haruna, 'yan shaye-shayen nan tun na farko, ɗauke da wani jaka cike da atamfofi. Hajiya Minal, dama kina duniyan nan? Ya ce ta ce ina nan, ya aka yi yaya? Allah ba ki haƙuri, mu ba masifa muke so ba. Kanan Moscow ɗin suka ɗauka, sai nishi suke za su ci gaba da tafiya. Minal ta ce amma ku dai an yi ragwaye, wallahi an ji kunya. Yanzu duk girman kuɗin nan ba za ku iya ɗaga wannan jakar ɗaya ba. Sai an yi magana ku hau cika baki wai ku ne ƙarfafan unguwa. Suka cewa ai mu ba za mu haɗa kanki da ke ba, ina ai babu haɗi. Saboda cin fuska ne a gare mu a ce ana kwatanta mu da mace. Minal ta ce wannan kanku ake ji, sannan ta ci gaba da tafiyarta don ta ga alamun za su ɓata mata rai. Murtala ne ya ce mata in kin cika ke 'yar Malam Yusufa baban kowa ce, ki ɗaga wannan jakar, an ce miki kayan wasa ne a ciki. Ba su hankali ba kawai suka ga Ghana Must Go a sama ta ɗaura haka. Haruna ya ce na shiga uku, ni da mutum biyu jikan mutum huɗu. Murtala mun ji kunya ta ɗaga. Ajiyewa ta ta juya ta tafi. Murtala ya ce ni dai ina baki shawara, in kin yi aure a gaba kar ki nuna wa mijinki kina da ƙarfin nan, don wallahi sako ki zai yi, don mu maza akwai mu da son mace mai nuna rauni, ko za ta iya abu ta nuna ba za ta iya ba. Macen da take nuna cewa mu muka cika mata kuwa mu muka gyara rayuwarta. Kai Haruna, kama mu je kawai. Jakarsu suka ɗauka sumi-sumi suka tari Napep. Dama mamar Murtalan ce ta aike su. Minal kuwa tafiyar da ta yi tana cewa ɗan shaye-shaye zai iya ba da shawarar arziki ne? Yau jakar ma fa ba wani nauyi gare ta ba. Kawai dai tsabar shaye-shayensu ne har garkuwar jikinsu ta zamo ba ta da ƙarfi, aikin banza. Idan su Zaliya ta faɗa ta labarta mata abin da ta riska bayan ta koma gida, nan kuwa ta dinga tsokanarta suna ta raha abinsu. Bayan sati ɗaya mum ta yi magana da uncles ɗin Yazid kamar yadda ta yi alkawari, kuma sun sanar da ita za su zo. Shirye-shirye ake a gidan su Minal, maƙota da abokan arziki har da su Anty Fauzi da iya maman Zaliya sun shigo, ana ta aikace-aikace domin tarar baƙi. Minal kam cewa aka yi su shirya ita da Zali su tafi gidan su Zali. Suna cikin ɗaki Zaliya ke cewa ke kwalliya na kasa yarda wai za ki yi aure, haba ƙawalliya. Minal ta ɗaga hannu ta zuba mata duka a cinya tare da cewa da fatan kin fahimci ba mafarki kike ba yanzu. Magana ce ta koma sanda Zaliya ta yarfa mata tafi a baya tare da faɗin saura ɗaya. Bankarewa Minal ta yi. Bankarewa Minal ta yi saboda dukan ya shige ta kuma ba za ta kamanta ba. Nan fa suka fara doke-doke. Zaliya ce ta yi saranda ta ce, ke shegiya ni matsa hannunki sai ka ce wuƙa. Minal ta ce za ma ki bayani. Suna cikin haka suka ja hayaniya ya ƙaru. Leƙowa suka yi sai suka ga Luba maman Bilkisu sai tana faɗin kamar da gaske. Ai dama wannan ‘yar tako ƙazama ballagaza, babu wanda zai kalli ko inda take balle ya shinshina ta. Yanzu haka na san sadakar ta za a bayar. Wallahi kowaye ya karɓa an cuce shi. Anti Fauziya ce ta ce ke dakata in har kin san. Minal ce ta yi carab yayin da suke fitowa a ɗaki.
Rike da hijab ɗinsu tana mai cewa ko ba komai ai na fi su o'o tunda dai an karɓi sadakan nawa kuma zani da mutunci na da wasu da ko sadakan ma ba za su sadaku ba fa. Sai yawo a gari an zama shaddar kasuwa kowa zai iya tsugunawa a kai. Daga nan ta fusgo hannun Zaliya suka yi waje yayin da ta ɓalla mata rara. Sauran mutanen da ba su fi 10 ba suka yi mata ca a ka, kowa da irin nashi sharhin da yake. Daga nan kuma aka yi waje da ita. Bayan minti 30 sai ga yaro ya yi sallama wai in ji baban kowa a kawo abincin baƙi falon zaurensu. Na'ina ta ce nemo yara biyu sai su kai. Haka kuwa aka yi bayan sun gama cin abinci tare da santi suka sha zoɓo da kunun aya sannan aka tsaida aure nan da wata 3. Uncles ɗin Yazid sun ji daɗi sosai da irin karamcin da aka yi musu. Hakan ya sa suka san Yazid ya yi dace. Domin lokacin da suka je gidan su Zakiya ruwa da lemo kawai aka ba su, ko snacks ba su samu ba, balle abincin gaisuwan ma sama-sama. Mum suka kira suka faɗa mata abin da yadda aka yi, haka ta ji daɗi daga nan aka dinga sanya alkhairi ana watsewa. Minal sai ƙarfe 5 ta dawo aka faɗa mata yadda aka yi. Bakin na har kunne ya Abubakar na ta tsokanar ta. Da daddare Mom, Jamal, Yazid da Zakiya zaune a falo. Zakiya na latsa waya, Yazid da Jamal suna kallon bal. Mom kuma na rubuce-rubuce. Mom ta ce Yazid, kowa juyowa ya kalle ta. Ta ce akwai abin da nake son na faɗa maka. Ina so in je ziyarar family na maybe nan da wata 4 kuma zan yi wata 1. Yazid ya ce Allah ya kai mu, nima sati mai zuwa zan tafi wani aiki kuma zan yi kamar wata 2 kamin na dawo. Mom ta ce to Allah ya kai mu. Yazid ya ce tare za ki tafi da Jamal kenan? Mom ta ce eh. Ya ce daga can kowa ya kama harkar shi. A kwana tashi yau ne Yazid zai tafi mission ɗin shi. Zakiya ta ce baby ina jin zan koma aiki tunda kaga tafiya za ka yi. Yazid turare ya fesa kamin ya tako inda take ya zauna ya riƙe hannunta ya yi bai ce komai ba ya ce ki koma wajen aikinki. Ya pecking ɗin lips ɗinta. Hararsa ta yi kaga matsalar ka kenan kai da an zauna ana magana sai ka fara canjawa. Jiya abu ɗaya aka yi ta yi amma baka gaji ba. Ni matsa don Allah ta faɗi tana hakan tana ɗan ture shi. Ya ce haba tawan ni fa na ban kwana za mu yi wata 2 ba zan yi babu ke. Ta ce ni rabu da ni bacci nake ji. Haka Yazid ya gama nacinsa amma Zakiya ta rufe idonta ta ce sam dole ya haƙura ya tafi ta ce Allah ya tura ƙiya. Sannan ta ƙara lafewa a cikin bargo ko wankan tsarkin ma ba ta yi ba sai bacci. After 5 ne ta zaburo a guje ta buɗe wani durowa ta ɗauko tablet ta watsa kamin ta koma ta kwanta. Yazid kuwa tare ɗakin mum ya tafi ya same ta. A lokacin tana kan sallayanta tana azkar da lokacin ƙarfe 7 ne. Ya mata sallama ta amsa. Matsowa kusa da ita yana hugging ɗinta tare da peck. A goshi ya mayar masa ta yi ta ɗago sai ta ga idon shi ya ciko da ƙwalla ta ce, ba dai kuka kake ba. Murmushi ya ce kawai zan yi missing ɗinki ne shi yasa. Kuma tun shi ta ja ta ce kar ka damu kaji. Kai ba ka kula wajen aikinka. Ok kawai ya ce mata sannan ya fita. Jamal ne ya raka shi har airport aka yi clearing ɗinsa. Jirgin su ya tashi wajen ƙarfe 8. To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.